An ce ai na taɓa zuwa Bring Back Our Girls. Akwai wani lokaci da Bring Back Our Girls suka yi abin nan, suka gayyace mu da ni da Cardinal Onaiyekan. An yi shekara ɗaya ne ko biyu da kama 'ya'yan matan Chibok. Sun kai wannan tsawon lokacin su kuma kullum suna taro a Unity Fountain, suna tsayawa su yi magana su tafi. To sai suka nemi su ba wa abin darajar addini, saboda gwamnati za ta fi damuwa inda za ta ga babban liman da babban fasto. Sai suka shirya, aka rubuta sunan yaran, kowace yarinya aka rubuta sunanta da lambarta. Lambar ina tsammanin ko su suka bada ko kuma ta rijistar makaranta ce, bani da tabbas a kai. To sai suka gayyace ni, suka ce ga abin da suke so mu yi. Kowa daga cikinmu da aka gayyata, har da 'yan siyasa. Lokacin Dino Melaye, ko Malayo yake ne? Dino Malayo ko sanata ne a lokacin daga Kogi, shi ma ya je. Ministan youths na yanzu, na da can, Lalong, lokacin bai zama minista ba, shi ma ya je. Kuma aka ba wa abin coverage live, ana nunawa a London, na jin hadda Al Jazeera ko something like that, ana ta nunnunawa. Muka riƙe sunan yaran nan aka ɗauka, kuma ya yi tasiri wajen samo wasu daga cikin yaran a fito da su. To sai zama 'yan jarida sai suka ɗauki wannan hoton, kuma ya yi kyau. Yauwa, hadda wata tsohuwar minista mai aske kai wacce ta taɓa neman shugaban ƙasa, Obi, hadda ita a wajen. To abin da ya yi kyau, ya yi tasiri. To kwanan nan sai aka fara maganan interfaith kuma. To wannan sai sa aka ɗauko wannan hoto aka dawo da shi. To abin da nake so mutane su lura da shi shine, yaran da aka ɗiba 'ya'yan Chibok, me addininsu ne? Kiristoci ne. Now, waɗanda suka ɗebe su, su wane ne? Musulmai ne. Now sai aka zo aka ce, liman, muna so ka zo ka shiga cikinmu ka ce a sako waɗannan yara. Idan na ce ba zan je ba, wane saƙo na aika? Cewa ina goyon bayan ɗiban wa'annan yara, by extension kuma ina goyon bayan Boko Haram. Waɗanda ba su sani ba su sani, a ƙasan nan akwai waɗanda suke har yanzu ba su yadda cewa mu na cikin gari ba hannunmu a cikin waɗannan abubuwan ba. Ni na taɓa jin an yi hira da wata jami'a a ƙasan nan a AIT, aka tambaye ta aka ce akan maganan Boko Haram, lokacin ma abin yana zafi, ta ce ai duk musulmai na goyon bayansu. Bari ku gani, ko abin ko da a ce sun ce ba ruwansu a yanzu, in abin yayi nisa za su haɗe da kayansu. Ni da kunne na na ji wannan hirar. So da haka dole mu wanke kanmu, mu wanke al'ummanmu, mu nuna mu ba 'yan ta'adda ba ne. A wajen yin haka Allah zai taimake mu, za mu kuma samar da rariya wacce za ta tato 'yan ta'addan da suke ɓoye a cikinmu. Za ka ga suna ta tsananta magana, suna cewa dan me ya haɗa musulmi da kirista hadda za a haɗu a tattauna matsaloli. Yau ɗin nan wani limami daga Waff Road Kaduna ya kira ni, Cewa ana ta taron interfaith ba a gani na, wataƙila ba a bani invitation ne. Har ya tuna min ya ce so ɗaya kawai aka yi taro da ni, amma yanzu za su dinga bani invitation. Na ce zan zo insha Allah, ba za mu daina ba. Ran Juma'an nan ma 11:30 na dare, ka duba NTA ka gani, za mu yi magana akan shugabanci nagari wajen gina ƙasa. Wannan muna ganin akwai shi a Musulunci, kuma su ma suna gani akwai shi a Kiristanci, kuma matsala ce ta ƙasarmu. Shin ya halatta mu zauna mu tattauna ta ko bai halatta ba? Matsalar ita ce akwai malaman da sun riga sun san cewa su wannan aikin ya fi ƙarfinsu. In dai aka ce a zo a zauna da Kirista a tattauna matsala, to su ba ranar da za su yi ilimin da za su kai wannan wajen, saboda yana buƙatan ilimin addininka da basic na ilimin Kiristanci da kuma sanin rayuwar da ake ciki. To da haka sai su ce interfaith wani addini ne ma mai zaman kanshi. Allah ya sa mu gama lafiya.